Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Saleh ke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa 'yan sanda a Los Angeles sun kunna kai harabar jami'ar California inda masu zanga-zangar neman tsagaita buɗe wuta a Gaza suka taru. Tarayyar Turai ta sanar da shirinta na baiwa Lebanon tallafin euro biliyan 1 nan da shekarar 2027. A Najeriya an shiga fargaba a yankin Kakangi da ke jihar Kaduna bayan wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane da dama, ciki har da dagacin garin.
Sun wuce za su je ta'aziyya. To bayan an wuce da su da ainihin cikin garin an ɗauki wa'yansu, amma yanzu ba a gane ko adadin mutum nawa bane. Kakangi ana zuwa kuma yan banga haka suka je suka tara a can har suka kashe wajen mutum takwas.
To za ku ji ƙarin bayani. Wata ƙungiyar ɗalibai a jamhuriyar Nijar kuwa ta nuna damuwa akan ci gaba da taɓarɓarewar tsaro a yankin Tilaberi.
Ƙasa duk yadda take da ƙudiri na ta ci gaba, in dai har ba a ɗauki matakai ƙwaƙwara ba kan harkar tsaro, to lalle wannan ƙasa ci gabanta yana sama yana ƙasa.
To da farko yanzu haka kai tsaye ina tare da abokin aiki na Ibrahim Yusuf Muhammad. Ibrahim, sai ka fara karanto mana labaran duniya.
To madalla. 'Yan sanda a birnin Los Angeles sun afka sansanin masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a jami'ar California bayan da aka kwashe sa'o'i da dama ana takun saƙa tsakanin ɓangarorin biyu. Ɗaruruwan 'yan sanda ne dai sanye da kayan kwantar da tarzoma suka dira a sansanin ƙasa da sa'o'i 24 bayan wani hari da aka kai. An tsare ɗalibai da dama, inda rahotanni ke cewa wasu ma sun jikkata. Ɗaruruwan masu zanga-zangar dai sun ci gaba da kasancewa a harabar jami'ar ta UCLA duk da umarnin da 'yan sanda suka bayar na cewa su fice.
All of the LA Police Department tonight has been put on alert.
Wakilin BBC ta ce daukacin rundunar 'yan sandan Los Angeles da kuma asibitocin da ke yankin na kan shirin kota kwana saboda gujewa kar al'amura su ƙara taɓarɓarewa. Ana da ci gaba da gudanar da zanga-zangar nuna adawa da yaƙin Gaza a jami'o'i da dama a faɗin Amurka, inda aka sa kama ɗalibai masu zanga-zanga a jami'o'i daban-daban. Ƙungiyar Hamas ta ce za ta aike da tawaga zuwa Masar nan ba da jimawa ba don ci gaba da tattaunawar tsagaita wuta a Gaza. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaban ƙungiyar Ismail Haniyeh yana nazari kan yarjejeniyar da aka bayyana a matsayin ci gaba. A ranar Talata ne dai ɗaya daga cikin manyan jami'an Hamas ya ce ba su da ƙwarin gwiwa kan yarjejeniyar da ake tattaunawa a kanta. Babban abin da aka kakare a kai shine buƙatar Hamas ta kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Shugaban hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta sanar da cewa ƙungiyar EU za ta baiwa Lebanon wani tallafin euro biliyan 1 har zuwa shekara ta 2027. Da take magana a wani taron manema labarai a birnin Beirut, ta ce kuɗaɗen za su taimaka wajen tallafawa sojojin ƙasar da kayan aiki da kuma horar da su kan dabarun kula da iyakoki.
We want to contribute to Lebanon's socio-economic stability.
Ta ce muna so mu bayar da gudunmawa ga ɓangaren tattalin arzikin Lebanon. Hanya ta farko dai ita ce ƙarfafa samar da abubuwa masu muhimmanci kamar inganta sashen ilimi. Tattalin arzikin ƙasar Lebanon dai ya fada cikin tsaka mai wuya tun daga shekara ta 2019, inda kashi 80 cikin 100 na al'ummar ƙasar ke rayuwa cikin talauci. Da labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Rasha ta musanta zargin cewa tana amfani da makamai masu guba a yaƙin da take yi a Ukraine. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka a cikin wannan makon ta ce dakarun Rasha sun yi amfani da sinadarin chloropicrin, wani sinadari da aka samar a lokacin yaƙin duniya na farko wanda ke lahani ga huhu da ido da kuma fatar jiki. Fadar Kremlin da ta yi fatali da zargin a matsayin mara tushe balle madafa. Shugaban rundunar sojan Amurka a nahiyar Afirka ya ce ana ci gaba da tattaunawa da mahukuntan ƙasashen Nijar da Chadi, duk da cewa dakarun Amurka sun fara janyewa daga ƙasashen. Gwamman dakarun Amurka na musamman da aka jibge a wani sansanin sojin sama a Chadi sun gama ficewa bayan gwamnatin sojan ƙasar ta nuna damuwa kan kasancewarsu a sansanin.
Like military-run Mali, Niger has forced U.S., French
Wakilin BBC ya ce kamar ƙasar Mali da ke ƙarƙashin mulkin soja, Niger ma ta tilastawa dakaran Amurka da na Faransa da na Majalisar Ɗinkin Duniya daga ficewa daga ƙasar, inda yanzu ta karkata akalata zuwa Moscow domin samun ɗauki wurin yaƙi da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi.
A wata hira da BBC, shugaban rundunar sojan Amurka a Afirka, Janar Michael Langley, ya ce wannan janyewar na wucin gadi ne, kuma kowace ƙasa za ta iya zaɓar wadda za ta yi ƙawance da ita kan yaƙi da ta'addanci. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da ya karanto mana labaran duniya. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma za mu je ga rahotanni, inda za mu fara da Najeriya. Kamar yadda watakila aka ji tun a shimfiɗar shirin, a yankin Kakangi da ke karamar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna an shiga cikin yanayin fargaba bayan da wasu 'yan bindiga suka kai farmaki, inda ake tunanin cewa sun yi awon gaba da mutane waɗanda har yanzu ba a tantance yawansu ba, kuma ana tunanin cewa ciki har da dagacin garin. Lamarin dai wato ya faru ne da safiyar yau a yankin, wanda dama ya daɗe yana fama da matsalar tsaro. Haruna Ibrahim Kakangi ya tattauna da wani mazaunin ƙauyen Gagumi da ke maƙwabtaka da wurin da lamarin ya faru, ga ƙarin bayanin da ya yi.
Safiya ne ta waye, to muna a zaune da an nan fito kamar za a karya da safe, misalin zuwa ƙarfe 8, sai ga labari ya zo cewa barayi sun shigo Mararaba. To labarin shigo lokacin da aka watso da gudu an fito, shi ne ake cewa har dakacin Kakangi shi ma sun wuce za su je ta'aziyya Sabon Layi wajen mahaifiyar sarkin Sabon Layi wanda Allah ya mata rasuwa. To shi ne barayin a haka daidai da lokacin su ma sun fito daidai na Mararaba. To shi ne suka kama su, shi ainihin sakataren, har suna tare da shi sakataren sarkin Kakangen. To shi Allah ya sa ya saura ya kwana da mashin ya fito da gudu, to shi ne buro aka kama su an wuce da su. To bayan an wuce da su da ainihin cikin garin an ɗauki wa'yansu, amma yanzu ba a gane ko adadin mutum nawa ba ne. To da
A nan cikin a Mararraban kenan?
Eh, a nan Mararraban kenan. To da labarin yanzu shine aka zo aka je Kakangi, can kuma Kakangi ana zuwa kuma yan banga haka suka je suka tara a can. To bayan sun tara a can cikin dajin kuma suka haɗu da su har suka kashe wajen mutum takwas.
Su 'yan bangan suka kashe barayin mutum takwas koko dai?
A su dai barayin su suka kashe yan banga mutum takwas.
Ya aka san cewa mutum takwas ne suka kashe?
Saboda an ɗauko su an dawo da su nan gida.
To amma ko kun ga misali shigowar jami'an tsaro kila daga can Birnin Gwari ko wani wuri haka waɗanda za a iya cewa sun kawo ɗauki?
A gaskiya babu.
Dama barayin suna yawan kawo hari ne a cikin 'yan kwanakin nan, koko abin ya lafa?
Yau sati 2 da zuwan su na Mararaba wanda suka ɗauki mai unguwan garin, shine yau da suka dawo kuma a cikin gidan mai unguwa har sun ɗauki sarakan shi guda biyu.
Ko kun samu kai ƙara ko kuma koken ku wurin hukumomi?
To ana ta kai koke, ana ta kai koke, to sai dai ina yin kasa ne kasan duk yadda za a kai koke za ka ga kamar ana yi kamar ba a yi ne.
Wani mazaunin yankin Kakangi kenan a jihar Kaduna, Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya ne, inda yau ɗin nan ne aka buɗe wani taron koli kan aikin hajji da umara irinsa na farko a babban birnin ƙasar Abuja, inda ake duba hanyoyin da ya kamata a bi domin samun nasarar aikin. Za a shafe kwanaki 2 ana gudanar da wannan taro, wanda aka yi wa taken haɗa gwiwa da kuma aiki tare, wanda masu ruwa da tsaki a wato a harkar aikin hajji da umara a ciki da wajen Najeriya ke halarta. A yayin zaman buɗe taron, shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasar, Alhaji Jalal Ahmad Arabi, ya yi ƙarin bayani akan shirin soma jigilar maniyyata aikin hajjin daga ƙasar zuwa Saudiya da za a fara a ranar 15 ga wannan watan. Ga ƙarin bayanin da yawa Zubairu Ahmad.
To alhamdulillah, ala kulli hali zaka ce shine na farko, amma tsarin da muka to da shi tun lokacin da Allah ya bamu wannan nauyi, mun ce tsari ne na haɗin kai na tafiya tare, kuma ga duk masu ruwa da tsaki cikin tafiyar, daga jihohin, daga su masu zaman kansu, duk ba wanda muka bari baya. A kowane taki muna gaya musu halin da ake ciki kuma suna gani. Na tabbatar wannan ya taimaka da mu'amala ta yi ƙarfi da kaga yanzu akwai yadda a tsakani, kuma na tabbatar wannan ya tabbatar akan cewa tafiya tare ake, tare za gudu, tare za tsira biiznillah.
Menene muhimman abubuwan da kuka tattauna?
Kamar yadda na faɗi, ba mu taɓa samun akasi akan wannan ba. Mun fahimci juna a kowace muna magana da murya ɗaya, kuma ya kaga kamar shi wanda ya yi jawabi daga Makka cewa ya kan cewa bisa ga tsarin su yanzu hankalin su ya kwanta, domin nauyin da aka ɗaura wa NAHCON bisa ga dokarta da kuma su tsarin da suka fito can, tunda NAHCON kaɗai suka amincewa sulum, babu fitina, Babu tashin hankali. Duk abin da Allah ga misali ya shafi wani mai zaman kanshi, sun tabbatar da sun tambayi NAHCON iyaya me ke faruwa da kaza, NAHCON za ta faɗa mishi. Sai mu ce takurin kus an kai gurin. Idan har an saka ranar da za a fara tashi, an ce ga daga inda za a tashi, an ce ga visa suna ta sauka, jihohi suna ta bugawa, ai sai mu ce alhamdulillahi. 15 ga wata, kamar yadda muka faɗi, kuma kamar yadda shi abokin tafiya na ya faɗi, za mu fara da jihar Kebbi. Muna so a ranar jirage uku su tashi daga sauran gurare ma, ya zama na mun yi hoɓɓasa tashin farko, ba za a samu jinkiri ba, ba za kuma a samu akasi ba.
Da yake kusan akan samu kalubalai can da nan, shin a wannan shekarar ko akwai wasu kalubalai da kuke fuskanta?
To, Allahu alam, ka san tsari irin wannan da sanin abin da zai taho sai lillahi. Amma dai na gala mun yi kan ƙoƙarinmu, kuma na tabbatar ganin zuciyarmu da niyyarmu, Allah yana taimaka mana, domin ai kamar yadda muka zo yanzu ne, waye ɗauka mana Najeriya za su je aiki haji, waye ɗauka za su samu wannan lambobin? To amma kaga Allah da shi yana jarrabawa, har ya sa muka ci jarrabawa, da shi ya lura akan cewa ya gwada imaninmu, kuma lalle mun tsaya akan shi ne mai yi. Muna fatan duk wasu abubuwa da suka faru da aka samu tuntuɓe, aka samu akasi shekarun baya, duk mun bi su, in Allah da mun magance su, kuma Allah zai taimaka mana, ba za mu samu matsala ba.
A sakamakon tashin farashin dala da aka samu a baya, hukumar alhazai ta Najeriya ta nemi mahajjata su yi ƙarin wasu kuɗi, waɗanda kuma daga baya akwai bayanan da ake cewa za a mayar musu sauran kuɗaɗen su. Ina aka kwana kan wannan?
Tabbas, ai wannan mun yi alkawari, ai ba kuɗin mu ba ne. Tsarin shine ran da muka ba da shelar kuɗin kujera, akwai matsaya da naira take da dala. Idan kashe gari dalar nan ta faɗi, naira ta yi tagomashi, ai duk muna rubuce da shi. Balle a ce tsarin masu ajiye kuɗi, ka san ba wanda ya kai su riƙe records. To idan muka gama, shi yasa muna dai ba al'umma haƙuri su bari, dan dukan yayi wa, bari mu cire naka a je aikin hajji dai. Kowa ya kawo shaidan shi, ni ga ran da na saka, kuma ran da na saka ga shaida, dala tana kaza ne, ta yi ƙasa da abin da kuka faɗi. Hakkinka ne, kuɗinka ne, za mu ce eh, ƙwarai da gaske, ba namu ba ne, nasu ne, za mu mayar musu.
Alhaji Jalal Ahmad Arabi kenan, shugaban hukumar aikin hajji ta Najeriya. To daga batun shirin aikin hajji sai kuma na yaƙi da cin hanci da rashawa, duka dai a Najeriya, inda ƙungiyar Transparency International reshen ƙasar tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyin fararen hula sun koka akan yadda ake tauye hukumomin da ke kula da yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar wajen gudanar da aikinsu kamar yadda doka ta tanada. Ƙungiyoyin dai sun bayyana haka ne yayin wani taron manema labarai da suka gudanar a Abuja, babban birnin ƙasar. Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar Transparency International a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya wa Abdu Halilu.
To mun kira wannan taron manema labarai ganin yadda cin hanci da rashawa ke daɗa addabar ƙasa, kuma ake ta kai wa ma'aikatan yaƙi da cin hanci da rashawa a jihohi kamar jihar Kano da kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC da EFCC da sauransu, ake kai musu hari ko kuma ake ta aibata su akan suna aiki don su tabbatar da kan cewa an kawo gyara a cikin tsari da kashe kaɗan kuɗi na gwamnati.
Yaya girman cin hanci da rashawa yake a Najeriya?
Babba ne, saboda wannan cin hanci da rashawa ya kawo ci gaba da taɓarɓarewar zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kawo ci gaba da talauci da rashin aikin yi, ya kawo ci gaba da rashin abubuwan more rayuwa, ya kawo rashin wato samun ilimi a ƙasar nan, ya kawo rashin to samun abubuwan lafiya kamar asibitoci da ma'aikatan asibiti da sauransu. Saboda haka duk lokacin da ƙasa ya zamanto tsaro babu shi kuma tarbiyya ta lalace, in banda harkar shaye-shaye da yahu-yahu da samari wasu 'yan siyasa suke koya musu, ba wani abu da yake faruwa. Saboda haka cin hanci da rashawa shine ya kawo ummul aba'isin ci bayan da muke samu a ƙasar nan. Tattalin arziki ya ruguje, zaman lafiya ya ruguje, kwanciyar hankali da walwala duk sun riga sun wahala, sun karkace. Shine babban dalilin da yasa muka ce dole ne mu tashi tsaye mu nuna support namu ga hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa, musamman hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa na ICPC, EFCC, Kano State Public Complaint and Anti-Corruption da suke ta ƙoƙarin kwato kuɗaɗen sata da sauransu. Shi yasa muke son mu ci gaba da ba su goyon baya, mu ƙarfafa musu gwiwa don aikace-aikacen da suke.
A Najeriya akwai hukumomi na gwagwarmaya da cin hanci da rashawa, su ba su gudanar da aikin su ne ya kamata?
Suna aikin su, amma an kawo musu wasu cikas da dama a cikin aikace-aikacen da suke. Na ɗaya, hukumar shari'a da alƙalai da ya dace su ba su goyon baya, yawanci alƙalan nan da kotuna abin da suke yi sai dai Allah ya gyara. Wato cin hanci da rashawa ya riga ya shiga wajen da dama, mutane ba sa iya zuwa kotu ko kuma ita da kanta ma sharkwatar 'yan sanda su kai kara don a nemi musu hakkin su. Ɗaya kenan. Sa'an nan na biyu, akwai waɗanda muke kira corruption enablers, wato mutanen da ake amfani da su a sace kuɗin gwamnati, kamar waɗansu ma'aikatan banki ko kuma wasu lauyoyi ko kuma wasu masu irin sai da gidaje haka, ana amfani da su a sace kuɗin ƙasa a je a ɓoye. Sa'an nan kuma akwai yanda wasu 'yan siyasan suke siyan mukamai, saboda haka ba ta da za a yi idan har sun zo sun shiga gwamnati kuma su zo su bari wato hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa su bincike akan irin ta'asar da suka afka. Saboda haka babban barazana ce. Wasun su ma sun zama ministoci, wasun su ma suna nan a cikin jam'iyya ta gwamnati mai zartarwa ko kuma jam'iyyun adawa wanda sace-sace a jihohinsu da kuma ƙasa ma kuɗaɗe sun sami waɗannan mukamai ba za a iya binciken su ba, saboda su ne ma suke ma tafi da harkar yanda hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa za su samu kuɗaɗe misali a majalisa.
Me kuke so ku ga takamaiman an yi kan wannan lamari?
Muna so lalle lalle gwamnati ta tashi tsaye ta ba da goyon baya na gaskiya na fi sabilillahi ga yaƙi da cin hanci da rashawa. 'Yan majalisa dole ne su tashi su ma su ba da gudunmawa, su tabbatar da kan cewa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa an ba su cikakken kuɗaɗen da za su yi ayyukansu. Ɓangaren shari'a su ma su ba da gudunmawa don a yaƙi cin hanci da rashawa a ƙasar nan.
Auwal Musa Rafsanjani kenan, shugaban ƙungiyar Transparency International a Najeriya. To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe wato 3 ne da kusan minti 16. Haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu je jamhuriyar Nijar, amma yanzu bari mu je Amurka. 'Yan sanda a Los Angeles sun kunna kai harabar jami'ar California inda masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa suka taru. An riƙa yin wajarar da wasu daga cikin masu zanga-zangar da aka ɗaure wa hannu ta baya. Masu zanga-zangar sun riƙa jifan jami'ai da suka yi ta lalata shingayen da suka kafa. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ɗaruruwan masu zanga-zangar sun ci gaba da kasancewa a cikin jami'ar California duk kuwa da umarnin da 'yan sanda suka ba su na su fice. A wajen jami'ar ma akwai dandazon masu zanga-zangar da suka hallara don nuna goyon bayan su. Zanga-zangar nuna adawa da yaƙin da ke faruwa a Gazar da yana ci gaba da faruwa a gwamman jami'o'i a faɗin Amurka, a yayin da ake ta cafke ɗalibai a jami'o'i da dama. Jami'an tsaro sun cafke ɗaliban da suka yi yunkurin kafa sabbin sansanoni a cikin jami'ar Texas a birnin Austin, inda aka riga aka kawar da zanga-zangar a cikin ƙarshen makon. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun riƙa rera taken zanga-zangar lumana a yayin da 'yan sanda suka shiga cikin sansanin da suka kafa. A baya dai gwamnan jihar California Gavin Newsom ya zargi 'yan sanda da jan kafa wajen ɗaukar matakai bayan da masu adawa da zanga-zangar suka kai hari a kan sansanin da ke jami'ar California ta birnin Los Angeles UCLA a daren Talata. Waɗannan ɗaliban biyu sun ce suna cikin zanga-zangar har sai zuwa inda ƙarfi ya ƙare.
We were threatened to basically that we be suspended or we leave.
Wadan cewa yake an yi mana barazana akan cewa mu fice ko kuma za a kore mu daga makaranta. Ko shakka babu, ba wanda a nan ya fice, kuma kowa a nan a jajirce yake ya sadaukar da komai akan wannan. A wajen layin da aka shata akwai mutane da dama da ke kallo da kuma nuna mana goyon baya, kuma da fatan makarantar za ta dawo cikin hayyacinta.
The school will come to its senses.
I'll be honest, we've all been kind of expecting something like this to happen for a while. This is not any new news.
Wannan kuma cewa take, idan zan fayyace gaskiya, duka mun yi tsammanin faruwar wani abu irin wannan. Wannan ba wani sabon abu ba ne. Mutane da dama sun shiga damuwa saboda cikar wa'adi da dama na jarabawar ƙarshe. Mako ne na jarabawar ƙarshe. Har yanzu kowa na aiki akan wannan lokaci. Ni kaina ma haka, ina da abubuwa a gabana na jarabawar ƙarshen.
That we think deserve protection and that are deserving of our time.
Masu zanga-zangar nuna goyon bayan Falasɗinu dai sun bazu a faɗin jami'o'in Amurka. Hakan kuma ya haifar da cikas wa shekarar zaɓen shugaba Joe Biden, a yayin da abokin karawarsa Donald Trump ke bayyana tashin hankalin a matsayin wata alama ta rauni, inda yake jinjina wa matakin 'yan sanda a matsayin wani abu mai kyau.
To a gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto da ta haɗa mana.
To, shugaban rundunar sojin Amurka a nahiyar Afirka ya ce suna ci gaba da tattaunawa da mahukuntan ƙasashen Nijar da Chadi da wato duk da cewa dakarun Amurka na janyewa. Kalaman nasa dai na zuwa ne a daidai lokacin da Amurkar ta janye dukkan dakarunta da ke sansanin sojin sama na Adji Kossei da ke N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi. Amina Sahalu Ɗantata na da ƙarin bayani.
Gwamman sojojin Amurka na musamman da aka jibge a sansanin sojin sama a Chadi sun fice daga ƙasar. Hakan ya faru ne bayan gwamnatin sojan da ke can ta nuna damuwa kan zaman su. Sannan ta gayyaci sojojin Rasha sama da 100. A wata hira da BBC, shugaban rundunar sojojin Amurka a Afirka ya ce wannan janyewar ta wucin gadi ce. Janar Michael Langley ya kuma ce ana ci gaba da tattaunawa da sojoji a Nijar. Ministan sojin ƙasar Chadi Dago Yakuba ya ce wannan matakin ba yana nufin kawo ƙarshen ayyukan haɗin gwiwar soji da Amurka a tsakaninsu ba ne. Ya ce babu wanda ya ce Amurka su bar ƙasar Chadi, kuma janyewar ta wucin gadi ce, sannan ta shafi sojojin da ke sansanin Adji Kosai ne kawai. A ranar 19 ga watan Afrilu ne Chadi ta ba da umarnin a dakatar da ayyukan sojan Amurka a sansanin Adji Kosai bayan ta nemi jin ba'asin shari'a kan dalilin kasancewar hakan. A watannin baya-bayan nan, ƙasashen yankin Sahel da suka hada da waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soji sun juya baya ga ƙasashen yamma kamar Faransa da Amurka, inda suka koma wa ƙasar Rasha domin ayyukan soja na haɗin gwiwa.
A gaida Amina Sahalu Ɗantata. To, yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar ɗalibai reshen Tera da ke jihar Tillaberi a Jamhuriyar ta Nijar ta nuna damuwa kan karuwar matsalar tsaro a jihar. Cikin wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ta ce matsalar na shafar harkokin ilimi har ta kai ga an rufe makarantu da dama bisa fargabar abin da kaje ya zo. Sanarwar ta ƙara da cewa ta kai ga 'yan bindiga na tirsasa wa mutane da dama barin gidajensu. Ga rahoton Cimaila Isufu.
A cikin wannan sanarwa ce ƙungiyar ta 'yan makaranta reshen Tera ta fayyace zare da abawa kan halin da ta ce al'ummar wannan yanki ke ciki kan abin da ya shafi matsalar tsaro da sanarwar ta ce na ƙara taɓarɓarewa. Sanarwar ta ce 'yan bindiga na nuna halin rashin imani ta hanyar jefa rayukan jama'a cikin garari. Suna karɓar zakka, suna kuma cinna wuta ga rumbuna da gidaje. Ta hakan kuma, in ji sanarwar, ba su bar bisashe ba, duka sun kore. Halin da ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar 'yan makaranta reshen Tera ya koka da shi yana cewa.
Et vraiment ici à Tera, ça ne va pas parce que à chaque fois nous assistons à
Ya ce a gaskiya akwai matsala Tera saboda ko da yaushe suna fuskantar hare-hare. Da a baya bayan nan ma wani gari ne da ake kira Dibulu 'yan bindiga suka farma, sun kashe mutane da dama, sun kuma umarce su da su bar garin, in ba haka ba za su kashe su gabaki ɗaya in suka sake tardo su wurin. Ya ce babban gari ne, amma gabaki ɗayan mutanen garin sun gudu sun komo Tera da zama.
Donc ils les ont demandé de quitter, sans quoi ils vont venir pour les neutraliser tous.
Ƙungiyar ta ce ta koka da matsalar ne duba da yadda lamarin ya shafi makarantu da dama, kamar yadda sakataren ƙungiyar ya ci gaba yana cewa.
Et il y a tellement des établissements qui ont été fermés. Aujourd'hui, je suis le secrétaire général de la section lycéenne et collégienne de Téra.
Ya ce akwai makarantu da dama da aka rufe. Shi ne sakataren ƙungiyar reshen Tera, da haka suna da izini su yi magana kan wannan batu. Magana ta gaskiya, ba abin da ke tafiya a Tera. Hanyoyin sadarwa ma na da matsala. Ya ce abin kuma na da nasaba ne da tsaro, matsalar da ke shafa karatunsu sosai. Don haka suka kira ga hukumomin mulkin soja na CNSP su yi yadda za a zo ƙarshen wannan matsala. Ya ce ko da yaushe suna hitowa suna nuna goyon baya ga CNSP. To ya kamata su ma su yunkuro su yi abin da ya dace, don in kullum suna goya musu baya amma ba abin da ke tafiya, za su iya yin sanyi.
En tout cas, nous allons nous décourager.
Sai dai da take tsokaci kan wannan matsala da 'yan makarantar reshen na Tera suka koka da ita, uwar ƙungiyar ta 'yan makaranta USN ta bakin kakakin kwamitin zartarwar ta Sule Talata Abdulsalam, ita ma kira ta yi ga hukumomin mulkin sojan kamar haka.
Ƙasa duk yadda take da ƙudiri na ta ci gaba, in dai har Wannan ɓangare na karatu ba a ɗauki matakai ƙwaƙwara ba wanda za a ganin an aza shi bisa kan harakar tahiya ta gari, to lalle wannan ƙasa ci gabanta har yanzu yana sama yana ƙasa. Domin haka ne muke jawo hankalin shugabanni namu don saboda su mai da hankalinsu bisa kan harkar tsaro a wannan yanki na Tilaberi, musamman a wannan departament na Tera, saboda labarai sun zo mana cewa cikin komin biyar waɗanda shi wannan departament ya kumsa, komin biyu kaɗai ne ake yin karatu salin alin babu barazanar komi. Amma bisa kan wa'ancan kominikin guda uku ana samun taɓarɓarewar harkar tsaro, ana samun barazana, ana samun kashin gilla da ake nan ga yi, kuma wannan yana ba ɗalibai tsoro, yana ba mushanni tsoro, har saboda ma kalasoshi an rahe su saboda kowa na jin tsoron ya je ya buɗa.
Daga ƙarshe, kwamitin zartarwa na ƙungiyar 'yan makaranta USN ya jaddada goyon bayan shiga hukumar mulkin soja na CNSP tare da kira gare su da su da sauran ƙasashen IOS da su ɗauki ƙwararrun matakan da suka dace da za su kai su ga magance wannan matsala da ke tada hankali a ƙasashen.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To daga jamhuriyar Nijar yanzu bari mu sake komawa makociyar ta Najeriya. Jami'an tsaro a jihar Legas sun dawo da zaman lafiya a unguwar Obalande bayan wata hatsaniya da ta biyo bayan zargin wani ɗan sanda ya kashe wani matashi ɗan bumburutu a wani gidan mai. Hakan dai ya sa matasa zaune gari banza da aka fi sani da Agbero sun kona motocin 'yan sanda biyu, yayin da su kuma mazauna unguwar suka shiga halin zaman ɗarɗar domin gudun kada fusatattun matasan su dawo kansu. Daga Legas, wakilinmu Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Ko da yake yanzu haka zaman lafiya ya dawo a yankin Obalande inda rikicin ya tashi tsakanin matasan nan da ake kira Agberos da jami'an tsaro a lokacin cincirin don shan man fetur. Sai dai kawo yanzu rundunar 'yan sandan jihar Lagos bata fito fili ta yi ƙarin bayani kan musabbabin abin da ya kai ake zargin ɗan sandan ya harbi matashin da bindiga har lahira ba. Sai dai a daidai wannan lokaci akwai tarin 'yan sanda a daukacin kusurwoyin shataletalen Obalande suna ta sintiri kusa da gidan man da aka rawato kashe matashi da bindiga. Wani wanda ya gane wa idanunsa ya ce lamarin ya faru sakamakon cacar baki da ta kaure tsakanin 'yan sanda da ke cikin mota da suka je shan man fetur a gidan man da matasan nan da ake kira Agbero cikin mota da suke rigegeniya don shiga cikin gidan man da motocinsu.
Akwai 'yan sandan da sun escorting motoci, nake ganin ko arewa za su kai. Wani mutum zai shiga, 'yan sandan suka ce dole sai sun je sun sha mota sun wuce. Su kuma 'yan bungurutu nan suka ce sai wannan mutumin shi ma mai jeep ya shiga. Sai 'yan sandan suka yi kokin bindiga, suka ce duk wanda ya matso nan gurin za su harbe shi. Ka san 'yan Lagos, sai wani irin kukan abin gadin nan ya ɗauka barazana ne. Kawai ɗan sandan ya ɗauke shi da bindiga. Da ya ɗauke shi da bindiga, su kuma suna ganin haka sai suka yi kan 'yan sandan gaba ɗaya su area boys nan. Suka dinga fitowa daga wannan ramukan bayan bridge nan, katangan nan. Suka yi kace-kace da wayannan motocin da 'yan sanda za su yi escort. Su kuma 'yan sandan suka sha da kyar. To ganin haka oda 'yan sanda su kuma sai suka shigo, sai aka fara harbe-harbe. Na ga wani, na ga jini a jikin shi.
Matasan da suka fusata dai sun fafari jami'an tsaron tare da ƙona musu motoci biyu. Matashin da aka kashe ana zargin cewa yana cikin matasan nan 'yan bumburutu da ke sayar da man fetur ta bayan fage. Wannan malami ya ce ko da yake zaman lafiya ya dawo yankin, amma suna ci gaba da zaman ɗarɗar a kusa da gidan man NNPC na Obalande domin gudun kar matasan su dawo domin ɗaukar fansa.
Mu dai nan Obalende, tun da faruwan abun har yanzu ana nan dai ana zaman ɗarɗar, saboda shi ma kansa gidan man ba su buɗe ba har yanzu. Saboda a katsaniyan da ya faru game da dai shan mai ne, akan zo cikin layin mai, to sai 'yan sanda suka zo cewa a tafi suke, suna da aiki na gaggawa da aka sa su, saboda haka suna da buƙatar mai. To sai yaran da ake cewa area boys suke wurin suka ga a'a, su sam sai dai an bi layi. To wannan dai ya kawo har aka yi harbi a wurin, wanda su kuma 'yan sanda aka kona musu mota.
Kokawa da cacar baki tsakanin mutane da suka je shan man fetur a ɗan wannan tsoko da ake fama da ƙarancin man fetur a ƙasar dai wani lamari ne da kusan za a ce idan ba za ka iya ba, ba ni wuri, wanda sai ka yi amfani da ƙarfinka kafin ka samu. Karancin man fetur a Najeriya da ya kai wata ƙololuwa da mutane ka iya rasa ransu, wanda a cewar jama'a ya zama musu babban ƙalubale wajen tafiyar da harkokinsu a ƙasar mai arzikin man fetur, inda a yanzu litar man fetur ɗaya ta tashi daga ₦1,000 zuwa sama. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To nan kuma muna miƙa saƙon ta'aziyya ga ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ a kan rasuwar shugaban ƙungiyar reshen jihar Kebbi, Malam Hamza Galadima Zuru, wanda ya rasu da safiyar yau a wani asibiti da ke birnin Kebbi bayan wata doguwar jinya. Da fatan Allah ya gafarta masa. Amin. To masu sauraro, shirinmu na Ra'ayi Riga da zamu kawo muku da maraicen gobe Juma'a zai tattauna ne akan batun ƙarin albashi da gwamnatin ƙasar ta yi wa ma'aikata da kashi 25 da kuma 35 cikin 100, don haka sai a tara. Hakanan za ku iya leƙawa shafinmu na intanet bbchausa.com domin samun labaran da muka wallafa muku. Babban labari dai na yin ƙarin bayani ne akan cewa Najeriya za ta fara jigilar maniyata daga ranar 15 ga watan Mayu. To amma yanzu ƙarshen shirin namu kenan wanda Buhari Muhammad Fage ya haɗa, a gaida Fatahu Muhammad da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu haɗa a shirinmu na yamma daga nan sashen Hausa na BBC.